Ba ta muke yayi shahada, ta muke Allah ya karɓi shahada da ake gani na kyakkyawan cikawa, duk gashi sun bayyana a gare shi. To amma sai mu ce dan aljanna ne? Sai mu ce muna fata Allah isa sha aljanna. Kaga mu bambancin mu kenan. Amma yanzu da waliyin wasu ne, da yanzu tuni an fara ma cinikin. Mun ga da yake ba wannan muke so ba, aka fara cinikin hotuna muka hana, aka fara zuwa kabari ana lasa muka hana. Amma kaga da na irin wasu mutane ne, da yanzu an samu jari, tunda waɗancan an yi bonanza ɗinsu sun yi expire, sababbin waliyai ake nema yanzu. Waɗancan an daɗe ana cuwa-cuwa da su, kuma su ma zamanin su ya wuce. Akala alaihim ad-dahr wa shariba, to zamanin su ya wuce, to ana neman sabo. Sai Allah ya jeho shi cikin sunna mu ma dan ya jarabce mu ya gwada mu. Kuna cewa ana yi waliyai ba daidai ba, kuma ga wali ɗaya na an ba ku ko da ku gwada. Ko sai aka fara fasta ana lillikawa a mota, ana lillikawa a garu, muka ce a'a, ba aqidan mu bace, ba ma liƙa hoton shehinnai daga cikin shehinnan sunna a mota, a gida, a waye. Dan daga nan da ka ba ƙofa kuma sai a zo ana tawassali da shi, sai kuma a fara shi ma cewa fa an gan shi jiya ya fito a wata unguwa, ana layi ana gani. Kaga sai muka toshe ƙofa tun da wuri ba a yi nisa ba. To wannan muke so su ma su yi, mu ma gashi mun wa namu, kuma ku wa naku, ku sanarwa, duk kowa ya goge, wanda ya zana goge, wanda ya liƙa ya goge, a dogara ga Allah kawai. Waɗannan mutane in mutanen kirki ne suna aljanna, in mutanen banza ne suna wuta. Amma ba wanda ya ce ‘yan wuta ne, ba wanda ya ce ‘yan aljanna ne, dan ba ka sai dai kai ɗayan biyun nan. To shi yasa kun ga ashe kenan abu ne da kai ma ya shafe ka. Yace wata haƙaƙta kuma ka tabbatar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qatalahum, manzon Allah ya yaƙe su li to shine Allah ta'ala ya ce lahu da'watul haqq, kama qala ta'ala lahu da'watul haqq, kira na gaskiya yana ga Allah. Wallazina yad'una min dunihi, wanda suke kira ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su amsa musu da komai ba. Duk wanda kake kira ba Allah ba, to ko zaka shekara 1000 kana kiransa ba zai amsa maka ba. Wata haƙaƙta kuma ka tabbatar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qatalahum, annabi ya yaƙe su, liyakuna du'a mas'ala da du'a'u ibada, wa zabhu haka yanka, kulluhu dukansa ya tabbata lillahi ga Allah. Mun ci azabhu shine izhaqur ruhi bi iraqati dami ala wajhin makhsus, wan nazar da kuma bakance shi ma ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, haka yanka shi ma ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istighafatu neman agaji, talabul ghaus wal inqadh min ash-shiddati wal halaki, neman agaji, neman kariya, to shi ma duka ibada ce ta tabbata ga Allah. Wa jami'u anwa'il ibadatu kulluha lillah, dukkan nau'ukan ibada duka sun tabbata ga Allah shi kaɗai. Wa arabta kuma ka san anna iqrarahum, cewa yardarsu da amincewarsu bi tauhidin rububiyya da tauhidin rububiyya lam yudkhilhum fil islam, nufin su bautar mala'iku wal anbiya da annabawa wal awliya da waliyai, yuriduna shafa'atahum, suna neman cetonsu, wa taqarruba ila Allah bizalika, kuma suna ga suna neman kusanci zuwa ga Allah da haka. Huwa allazi ahalla dima'ahum wa amwalahum, shi ya halatta a zubar da jininsu a wawashe dukiyarsu, aka yaƙe su. Arabta tumale ce to zaka san hina izin a lokacin at-tauhid allazi da'at ilayhi ar-rusulu, zaka san wannan tauhidin na ibada, tauhidul uluhiyya ɗin nan shine tauhidin da annaba suka kira mutane zuwa gare shi. Wa aba anil iqrar bihi al-mushrikuna, shine kuma wanda mushrikai suka iyarda su amince da shi. Abota Allah shi kadai su ce aja alal alihata ilahan wahidan inna haza la shay'un ujab. Abu ka zo da abun mamaki, wai abun mamaki ne ma ka ce abota Allah shi kadai, ba fa kai kace abota ba, mu fa duk wani abu fa ba namu ba ne, sha muka yi abota Allah shi kadai, abu manzo Allah shi kadai, mu ba abin da muka ce ai mana ko sai dai mun faɗa a yarda shi kenan.
Amma mun ba abin da muka ce mu kuma ai mana, sa muka yi abota wa Allah shi kadai, abu manzon Allah shi kadai. Khalas, kowa ya wannan an huta. Sallallahu alaihi wasallam. Yace arabta zaka san hina izin at-tauhid allazi da'at ilayhi ar-rusul wa aba an al-iqrar bihi al-mushrikun. Wa hadha at-tauhid huwa ma'ana qawlika la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Wannan shine abin da ake ta kokawa a kansa. Kalma ce guda ɗaya mai fuka-fiki guda biyu. Ɗayan baya tabbata sai da ɗayan, ɗayan ba mai da wannan kalmar ta zama ɗaya kawai. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ɗaya ke ko? Saboda tauhidi ne guda biyu, tauhidul ma'bud da tauhidul matbu. Tauhidul ma'bud shine la ilaha illallah. Tauhidul matbu shine Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To la ilaha illallah. Duba Larabawa, su sun gane saƙon da Allah ya aiko, tunda su Larabawa ne, sun gane wannan laɗin sunanta nafiya lil jinsi, ta'amalu amalu laisa, tarfa'ul isma wa tansabul khabara, ko ta'amalu amala inna, tansabul isma wa tarfa'ul khabara. To la harfu nafyin mabniyin ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ilaha ismu la mabniyin ala al-fath fi mahalli nasb, wa khabaruha taqdiruhu la tustisna'in Allah ismul jalala badlun min haqqun mahzuf, ma'ana la ilaha haqqun illa Allah, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. To sun gane saƙon. Fa innal ilaha, abinda ake kira ila indahum huwa allazi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur, wanda ake nufinsa domin ya maka waɗannan al'amura ɗin shine a gurinsu ake kira ila, sawa'an kana malakan aw nabiyan aw waliyan aw shajaratan aw qabaran aw jinniyan. Duk wanda aka nufe shi da waɗannan abubuwan, shin wannan annabi ne, mala'ika ne, waliyi ne, bishiya ce, kabari ne, aljani ne, kace maka wani abu, to duk ka shiga cikin hatsari. Lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbiru, ba suna nufin ilah shine mai halitta, babu saɓani tsakaninsu da annabi akan wa ya halitti sama da ƙasa, kuma shi ma bai zo don ya gaya musu wa ya halitti sama da ƙasa ba, a'a, shi da ya halitti sama da ƙasa shi ya cancanci bauta, a nan jayayyar take. Amma da wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah, shikenan ya ce to shikenan an gama, sun ce Allah ne, ku zo mu shiga masallaci. Sai ya ce to tunda kun ce Allah ne, a share Ka'aba gunki 360 a basu. Yace kaji kuma wata sabuwa. Bayan mun yadda Allah ke kadai, shi kadai yake bauta, shi kadai ne yake kashewa, shi kadai ne yake rayawa, yace bai ishe ku ba, sai kuma kun yadda a share Ka'aba a cire gumakan nan 360 a kauda su. Yace to nan ne za a yi ta, billahi lazi ba mu yadda ba. Annabi yace ni ma ban yadda ba. Shine fa aka yi ta kokawa har aka yaƙin Badar, aka yi Uhud, aka yi Ahzab, aka yi ta gabza, sai da dukkan waɗanda suka ƙi suka faɗi. Annabi ya ci nasara. Da izinka lillahi, wannan duka ya tabbata ga Allah wahdahu, kama qaddamtu laka, kamar yadda na gabatar ma, in ka tambaye su za su ce ma haka. Wa inna ma ya'nuna bil ilahi, abinda suke nufi da ilah, ma ya'anil mushrikuna fi zamanina bi lafaz sayyid, shine abinda mushrikan zamanin mu, inji malam, tun a zamanin sa kusa da shekara 200 yace suke kira sayyid. Shine yanzu gausu ake cewa ne, da su sayyid ake cewa. Gausu minal giyasa, giyasa ba shine istassagi suna rabbakum fastajaba lakum, mai ceto fa kenan, mai agaji. Gaus mai ceto kenan, mai agaji, mai taimako, mai fitar da kai daga musifa. Fa atahum annabi sallallahu alaihi wa sallama yad'uhum ila kalimati tauhid, sai manzon la ilaha illallah. To ai idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna, in an ce musu la ilaha illallah suna girman kai. So da sun san kalmar ba za ta cece ka ba sai ka san ma'anarta. Ya za a yi a ce afdalu zikiri la ilaha illallah, zikirin da yafi kowanne girma a wajen Allah, ka ce la ilaha illallah, kai aiki kuma da la ilaha illallah da sharaɗinta guda bakwai.
Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha: al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyad fadr ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba, waffaqaka Allah lima ahabba. Shurutu la ilaha illallah kenan guda bakwai. Shine malam ma'anaha la mujarrad lafziha, ba fa kawai so ake a ta faɗar da baki la ilaha illallah. To la ilaha illallah din, to ina take aikace? Aiki ake so a yi da ita. A ba malamai darajarsu ta malanta, a ba Allah darajarsa da matsayinsa na abun bauta, a ba annabi matsayinsa na abun biyayya. Kalas, an zauna lafiya. Mu mu ce ka a girmama malamai ba, mu muna kira ne ma a girmama malamai don su suke shiryar da mutane zuwa ga gaskiya. Amma kada ko malaman su ce a bauta musu, su a daina bautar Allah. In aka yi haka sun ɗauke matsayinsu daga malamai, suna so su mai da kansu arbaban min dunillah. Wal kuffaru juhalu, ice kafirai jahilai, ya'lamuna sun san anna muradan nabi sallallahu alaihi wa sallama bi hadhihi al kalima huwa ifradullahi ta'ala bit ta'alluqi bihi bima yu'badu min dunillah, da kuma kafircewa duk abin da ake bauta ba Allah ba, wal bara'atu minhu, kuma a kuɓuta daga wannan abu. Fa innahu lamma qala lahum qulu la ilaha illa Allah, da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu ku ce la ilaha illa Allah, qalu suka ce aja'ala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ya sanya abun bauta ya zama ƙwaya ɗaya bayan suna da yawa, in wannan bai ji ba wannan ya ji, amma aka koma ɗaya in bai ji ba ya za a yi? Amma aka tara su da yawa, kaga kowa sai a dan a raba musu aiki dan kai musu yawa. Inna haza la shay'un ujab, wannan abun ya zo da abun mamaki. Fa iza arafta anna juhalal kuffari ya'rifuna zalika, mala ya ce in dai ka san jahilan kafirai ma sun san wannan, fala ajabu mimman yadda il islam, mamaki ya tabbata ga mai da'awan musulunci, wa huwa la ya'rifu kuffar, wanda jahilan kafirai ma sun fi shi sani. Bal yadhunnu anna zalika huwa talaffuz bi hurufiha, shi ya ɗauka faɗa harafin a zauna a ta faɗa kalmar, ba a aikata ta ba, a kiyaye ma'anarta da sharuɗanta da dokokinta ba, bi hurufiha min ghairi itiqadil qalbi li shay'in min al ma'ani, ba tare da kudirewar zuciya ba zuwa ga ma'anonin abin da kalmar take nufi. La, kun san ai babu ne fa, la ilaha, babu abin bauta da gaskiya illallah sai Allah, haka ake nufi. To sai haka kana bauta wani Allah, kaga baka ma san me kake yi ba. Wal haziqu minhum, mai dabara mai azanci mai wayo daga cikin su, ya zunnu anna ma'anaha la yakhluqu wa la yarzuqu wa la yudabbiru al-amra illa Allah. Waje mutum ya ce kuna kafirta mu, mun yi sallah, muna sallah, muna azumi, mun haddace Qur'ani, muna hajji akan sallah, wasu ma sun fi mu iya sallah, sun fi mu dadewa suna sallah. Mu abin da muke cewa abota Allah shi kadai shine ake gina sallar akai. In zaka kwana kana sallah, ka shekara 1000 a gindin Ka'aba ka yi ruku'u da sujjada, in ba aqida a zuciyarka Allah ba zai shigar da kai aljanna ba. Ka shekara 1000 a gidan giya, ita ce ruwanka, ita ce abin shanka, in kana da tauhidi dukan giyar za a yi ma kawai, in ba a yafe ma ba, a wuce da kai aljanna. Tauhidi shi kadai ake shiga aljanna da shi, ragowar aikin duk ɗan rakiya ne. Shirka ce ake shiga wuta da ita, ragowar aikin duk ɗan rakiya ne. In aka samu shirka kadai ya ishe ka bala'i, kamar da aka samu tauhidi kadai ya ishe ka jari. Duk abin da kake yi ɗin nan tabbatar da tauhidi ne. Sallah me tabbatar da tauhidi ne, azumi tabbatar da tauhidi, zakka, dukkan su tabbatar da tauhidi ne. Kamar da kuma shirka duk wani laifi, shi yasa Allah ya ware ta ita kadai, ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Yace fala khaira fi rajulin juhalul kuffar a'lamu minhu bi ma'ana la ilaha illallah. Yace babu alheri a cikin mutumin da jahilan kafirai sun fi shi sanin fassarar la ilaha illallah. Domin da sun fahimci annabi so yake su faɗi lafazin su ci gaba da bin Lata da Uzzarsu, ai da ba za a yi rigima ba, sai a cika maka ma ai tayi ai tayi. Amma sun fahimci alkawari ne, doka ce, in ka yadda sai ka bi ta, shi yasa suka ce ba za su bi ba. Amma da sun fahimci lafazin kawai annabi yake so su faɗa, su ci gaba da kuma abin da suke yi, to da ba za a samu rigima ba.
Idza arafta ma zakartu laka, idan ka san abin da na gaya maka, ma'arifata qalbin, sani irin na zuciya, ba sani irin na fatar baki wanda yake zubewa ba. Wa arafta shirka billah, tabbas Allah, kun ga inna Laraba suka ce aiki biyar take yi, harfu taukidin ne wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu al isma wa yarfa'u al khabara. To aka ce tabbas Allah la ya gafiru. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah. Duba Allah da ya ce mana ya gafiru zunuba jami'a, ya zo nan ya ce kuma baya gafarta shirka. Ya kamata mu san me shirkan nan da Allah yake ba zai mana gafara ba mun aikata. Duk rahama Allah da jin kansa da rahamarsa da tausayinsa, ya ware laifi ɗaya ce ban da shi, kuma sai mu wasa mu aikata wannan laifin da aka ce ban da shi a cikin gafara. Ba fa ma son mu shiga wuta, ko muna son mu shiga aljanna. Sai Allah ya ce ga wani laifin da in kun yi ba zan sa ku aljanna ba har abada. Dole mu san wannan laifin. Kuma in ka kula, duk mun yi tarayya da ko ma ta fassara za a bayar, mutum ya tara jama'a ya tsoratar da su shirka. Amma me yasa kullum sai mu muke cewa a tsoraci shirka? Kuma shirkan nan Alqur'ani ta zo, Allah ya ce wanda yayi ta ba zai magafara ba. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Me ma'anan harrama Allahu alaihi aljanna? Ba fa zai shiga ba. ‘Yan wuta da suka nemi a ba su ruwa, mai ‘yan aljanna suka ce inna Allah harramahuma alal kafirin. Shikenan, laifi ɗaya ya kamata kowa ya zama ma diploma ake a kansa wannan. Ana digiri, ana masters da PhD, ce wannan ya PhD akan shirka. Ma'ana ya san shirka ciki da waje, ya santa ciki da waje, da kashe-kashenta da nau'inta, tunda bai asarar kwalinsa ba, tunda a lahira zai amfane shi. Waɗannan kwalayen namu na geography, na science, na waye na waye, in ka mutu tana zuwa Allah ba zai tambaye ka wani fanni ka karanta ba, kawai ta ma za a yi man rabbuka. Wannan karatun baka iya shi ba, komai ya zube, turancinka, ingilishinka, lissafinka, geographinka, chemistry ɗinka duk ya watse. Man rabbuka ce kawai za ta cece ka. Amsar ka ga wannan subject ɗin shine zai baka nasara. In ka amsa, a ce to saura biyu. Wa man nabiyuka, wani annabi ka bi? Amsar ka cin jarabawa. Wa ma dinuka? In ka ba da wannan amsa uku, a ce to ka zauna kwanciyar ango a ɗakin amarya. Ka tsallake aƙida, sai kuma sauran laifuffuka za su biyo baya, waɗanda su kuma za a iya yafe maka, za a iya ɗan cafa ka ɗan lokaci. Wa arabta din Allah, ka san addinin Allah, allazi arsala bihi rusul, allazi la yaqbalu Allah min ahadin dinan siwahu, wanda Allah baya karɓar wani addini daga wani ba wannan addinin musuluncin ba. Wa arabta ma asbaha galibun nas fihi min al-jahl bihaza, kuma ka san abin da mafi yawan mutane suka wayi gari sun jahilci wannan al'amarin. Afadaka fa'idataini, sanin wannan zai baka fa'ida guda biyu. Al'ula, alfarahu bi fadlillah, za ka yi farin ciki da falala Allah da ya sanar da kai tauhidi. Mu gode wa Allah ‘yan uwa, mutumin da Allah ya fahimtar da shi bauta Allah shi kaɗai ba ƙaramin arziki ba ne, domin lokacin da baka gane ba kai ma faɗa ake yi da kai watakila, sai da Allah ya sa ka gane kake ga ashe shirme muka yi. Wa rahmatihi, ka kuma yi falala da rahaman Allah, kai farin ciki da rahaman Allah, kama qala Allah ta'ala qul bi fadlillahi, saboda wannan falyafrahu, si farin ciki. Huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alheri daga abin da suke tarawa na duniya. Tauhidi da aqida da bin Allah da manzansa shine mafi alherin abin da zaka yi farin ciki da shi. Wa afadaka aidan, zai baka fa'ida ta biyu kuma shine al-khawf al-azim, zai sa ka ji tsoro mai girma na yin shirka. Ma'ana ka gane ni'imar tauhidi kuma ka gane hatsarin shirka. Gane ba abin da yafi tauhidi a wajen Allah a cikin ayyukan lada, ba abin da yafi shirka muni a wajen Allah a cikin laifuka. Fa innaka idza arafta, idan ka san annal insana yakfuru, mutum zai iya zama kafiri bi kalimatin yakhrujuha min lisanihi, sakamakon wata kalma da ya fitar da ita Daga bakin malamai sun ce jahilci iri biyu ne. Jahilcin da kai sakaci ka yin karatu shine ba za a baka uzuri da shi ba, amma jahilcin rashin sani wanda da ka sani za ka gyara, wanda ana ba mutum uzuri da shi. Duk waɗannan laifuffukan da Allah ya faɗa, akwai mutum biyar ko shida da ake musu uzuri in sun aikata su, sai an bayyana musu kafin a yi musu hukunci. Na farko jahilci. Hadisin Bukhari da Muslim ya zo, wani mutum ya zo zai mutu, ya yi wa Allah laifi da yawa, sai ce wa ‘ya'yansa, gaskiya haɗuwata da Allah ba za ta kyau ba, don ne masa laifi mai yawa kuma na san duka zan ci a lahira. Da haka bari in ba ku wasiya, in na mutu ku ƙona ni, ku ɗebi tokar ku je ku yayyaɗa ta iri-iri a kan ruwa, kun ga na baje kenan ba zai iya kama ni ba. Jahili ne bai san Allah ba. Saboda haka ‘ya'yansa suka bi wasiyar babansu da ya mutu suka banka kace sai ya dawo yadda yake. Allah ya ce me yasa kai haka? Ce wallahi Allah tsoronka nake ji, tsoronka nake ji, na rasa yadda zan yi. Sai Allah ya ce to je kana yafe ma. Afuwar da ya ci ya faɗa jahilcin da bai samu wato wanda zai fitar da shi ba, kuma ya aikata haka shi a itikadinsa wannan shine daidai, to shi yasa Allah ya yafe masa. Na biyu al-khata'u, kuskure yakan sa Allah ya yafe wa mutum in ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci da kuskure. Kamar misali mutumin nan da taguwarsa ta ɓace a cikin sahara, da guzurinsa da abincinsa da ruwansa, ya neme ta har ya gaji ya rasa, ya zo gindin bishiya ya zauna yana jiran mutuwa, sai taguwarsa ta dawo, ya shafa ya ji kuɗinsa na nan, ruwansa na nan, abincinsa na nan. Me kamata ya yi? Ya gode wa Allah ya farin ciki. Sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yana so ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ya kuskure shiddatul farahi, ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. To mutumin da tsananin farin ciki ya sa ya lafto wata kalma, to shi ma za a iya yafe masa tunda in ya dawo cikin hankalinsa sosai zai gyara. Sannan na uku shiddatul ghadab, tsananin fushi. Mutum yakan yi tsananin fushi, fushi hawa uku ne. Ibnu Qayyim ya ce hawa uku ne cikin I'lamul Muwaqqi'ina. Akwai fushin da yake nisa da mutum har ya fita cikin hankalinsa bai san me yake cewa ba. Irin wannan dan ka faɗi kalma a cikinsa ko ka aikata wani aiki, in ka dawo sosai hankalinka za a iya karɓa. Shi ne yake cewa la talaqa fi iglaqi. Irin wannan ko saki yayi ba a karɓar sakin tunda yayi nisa. Lokacin da Annabi Musa ya dawo daga ganawa da Allah da Attaura, ya zo tara ana shirka, me yayi? Alqal alwaha, sai wurgar da Attaurar saboda me? Yana cikin fushi. Amma walan ma sakata an Musa al-ghadabu akhadha, ai maka tilas a sa ka kai abu tilas, baka so ba, baka yarda ba, da shi ma wannan ana iya yafe wa mutum, saboda Allah ta'ala ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha. Kamar yadda aka yi Ammar bin Yasir, aka tilasta masa sai ya fita daga musulunci, ya ce ya fita. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce baka fita ba, kana ciki, in sun ƙara matsa ma ƙara ce musu ka fita. Ba dai ai baka fita ba ko a zuciyarka baka fita ba, dan wani ya matsa ma ya ce ka fita, ka ce ka fita, shikenan ka fita da baki ba, amma baka fita a zuciya ba, kuma na zuciyar ya fi na bakin muhimmanci. To duk wannan azar ne da ake ba mutum. Duk da mala ya ce fala yu'zaru bil jahali, ai jahalin da aka yi sakarci a cikin sa ba a nemi karatu ba, shine jahilcin da mala ya ce ba za a yafe wanda ya irin wannan jahilcin ba. Amma jahilcin ya zamo irin wancan ne, haka mutumin da na sha'afi badiyatin ba'idatin anil ilmi da kafirci ba har sai an karantar da shi addini. Kamar mutanen da suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwatin. A farko sun ba da uzurin, suka ce wa nahnu hadisu ahadin bil kufr, ba mu daɗe da baro kafirci ba, shi yasa muka faɗa haka. Wa qad yaquluha, mutum yakan faɗi wannan, wa huwa yadhunnu, yana zaton annaha tuqarribuhu ila Allah, cewa za ta kusanta shi zuwa ga Allah, kama kana yadhunnu al-mushrikuna, kamar yadda mushrikai suke zato, khususan a keɓance. In alhamaka Allahu, idan Allah ya kimsa maka ilhama, ma qassa an qaumi Nuhi Musa, abin da Allah ya bayar da labarin mutanen Annabi Musa ma'a salahihim wa ilmihim, tare da ingancinsu da karatunsu, annahum atawhu qa'ilina, sun zo Annabi Musa suna cewa abun bauta ga wasu can suna da abun bauta. Ka gani, wai duk tauhidin nan da aka karantar da su ana haihuwa suka fara da shirka. Fahina izin, Malaci a yayin nan ya azumu khawfuka, tsoronka zai girma, wa hirsuka da kwaɗayinka, ala ma yukhallisuka min haza wa amsalihi, abu sa abin da zai keɓantar da kai, ya tsare ka, ya kiyaye ka daga shirka da kashe-kashen shirka da kuma abin da zai jawo mutum musifa in ya faɗa cikin shirka. To nan za mu tsaya. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam ina so a yi min kan da Allah ya kamata. To bayanin da ya gabata na guluwi shine a cikin wannan babu. Su abin da shi'a suke so su fassara wa duniya kamar wani rigima ne aka yi, Yazidu yana wakiltar Ahlus sunna, Husaini yana wakiltar yan shi'a. Shine aka yi rigima, Yazidu ya kashe shi Ahlus sunna ne ya kashe Husaini dan shi'a. So da haka suke fassara wa duniya. Mu kuma a gurinmu Husaini shine namu ma fiye da Yazidu dan Muawiya. Sai dai mu a gurinmu da Yazidu da Husaini dukkan su bayi ne na Allah, sai dai Husaini ya fi shi daraja, domin Husaini ɗaya daga cikin almubasharuna ne bil janna. Shi yana da wata daraja da Allah ya keɓance shi, sayyida shabab da suka fito daga cikin zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu daraja da girma. Wannan shine matsayin Husaini a gurinmu. Kuma abin da ya faru na jajircewar Husaini, abin da ya faru a Karbala shahada ce yayi, wanda kafin sa dama babansa yayi wannan irin shahada. Sayyidina Usman yayi shahada, Sayyidina Umar yayi shahada, Sayyidina Hamza yayi shahada. Mu a gurinmu abin farin ciki ne mumini ya tsaya akan gaskiya a kashe shi. So inda akwai wani mutum da ya kamata a ware ranar kashe shi ta zama wata rana ce da za a dinga tunawa ana bakin ciki, to da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don shine bakin cikin da yafi damun kowa fiye da rabuwa da shi. Ba a san rabuwa da shi, haka aka haƙura. To su sun mai da abin siyasa, suna shigo da abubuwa cikin addini ta wannan hanya. Da haka sai ya zama an kasu gida biyu, da su suka fito da bid'a sai suka fito da bid'a suka kalubalance su. Su a bid'ar su, su kuma abokan gaban suka ce ranar Ashura rana ce ta farin ciki da cika ciki da waye da waye. Ahlus sunna suka ce la haza wa la zaka, ba mu da ko ɗaya a cikin waɗannan biyu. Ba za mu ware wannan rana dan farin ciki da shamatat ba, ko ba za mu ware ta dan bakin ciki ba. Abinda kawai tabbata mu yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za mu shine azumi na guda biyu, yawmu tasu'a da yawmu Ashura. To wannan shine abin da ya faru. So amma kuma wa ya kashe Husaini lacca ce mai zaman kanta, wanda mun samu lokaci wata ran za mu yi lacca akan waye ya kashe Husaini. Za ku ji rawayoyi sama da 100 daga 'yan shi'an kansu sun tabbatar su suka gayyato Husaini kuma su suka kashe shi. To amma tunda a ƙarƙashin gwamnan Kufa ne, shi kuma gwamnan Kufa yana ƙarƙashin gwamnatin da take da hedikwata a Sham, shi sa suke dangana abin zuwa ga ce mu ba za mu la'anci wani mutum muayyani ba, sai dai mu la'anci wanda ya kashe Husaini. Za mu iya cewa Allah ya tsine ma wanda ya kashe Husaini da wanda ya taimaka aka kashe Husaini da wanda ya ji daɗin kashe Husaini. Amma ba za mu ware wani mutum ba dan mu san ba mu da tabbas umarnin kashe Husaini daga wa yake. Amma muna da tabbas wasiƙa ce 12,000 'yan shi'a suka rubuta wa Husaini, ya turo Muslim bin Aqil ya zo ya tabbatar da ingancin wasiƙun, mutum 100,000 suka yi man mubaya'a. Ya rubuta Husaini cewa tabbas mutanen nan da gaske suke, ba ƙarya suke ba, za su taimake mu da soja 100,000 idan an taɓa mu. Husaini ranar 8 ga watan Zulhijja za a yi aikin hajji, ya fasa aikin hajji ya tafi Kufa. Abdullahi dan Abba ya tare shi yace ka tsaya kakkaje gurin nan. Yace ai ya tura Muslim bin Aqil ya tabbatar ma akwai goyon baya. Yace to Allah ya kiyaye. Ya kama hanya, Farazdaq wani mawaki ya ga mun taho da su, duk su suka yi mun sama da 12,000. Kuma Muslim bin Aqil ya rubuto mu wasiƙa mutane 100,000 sun masa mubaya. Sai kaga dole ne mu je mu taimaka musu, tunda har suna da soja haka. Amma Husaini ya zo ya sauka a gurin ranar 2 ga watan Al-Muharram.
Kwanansa 7 ba mutumin da ya fito yake masa kala, har zuwa ranar 9 ga wata da daddare aka yaƙi aka kashe shi. Ba wanda ya fito ko mutum ɗaya ya taimaka masa. Kai ya gane fuskokin wasu ma cikin 'yan saƙon da suka dinga kawo masa wasiƙa Madina. Har yana cewa ku banni in koma gida, idan da kun gayyato ni ne dan ku kashe ni ba dan ku taimake ni ba, ku banni ni zan koma Madina. Suka ce sam, sai sun kaskanta shi tukuna. Ce shi ko ba zai kaskanta kansa ba. Shi ne ya ja daga. Su kansu 'yan shi'a akwai littattafansu da yawa da shugabanninsu sun tabbatar cewa lalle 'yan shi'a ne suka yaudari Husaini suka kashi gurin nan suka ba. Shi Husaini yana da runduna ƴar kaɗan ya tsaya ya yaƙi. Shi kuma Hassan yana da runduna ta mutum 70,000, ya kuma miƙa wa Mu'awiya mulkin ya haƙura. To waye gaskiya a cikin su? Tunda mawƙifin nasu ya sha bamban. Kuma sun ce a gurin su duk masumai ne. To ya wannan zai saranda, wannan ya ƙi yin saranda? Wannan yana da ƙarfin da zai yaƙi ya karya Mu'awiya, iya da ya sulhu, ya sulhu da shi, ya miƙa masa mulkin, ya dawo gida ya zaman sa. To wannan sai mun samu guri za mu yi lacca ta musamman, takenta shine wa ya kashe Husaini. Za ku ji bayanai akan abin da ya faru insha Allah. Eh, wa ya kashe Husaini ba yana ciki ƙwarai kuwa. Wannan yaƙin samari ne da 'yan mata. Za ka ji saurayi yana siffanta macen da yake so, yana siffanta sassan jikinta. Haka ita ma mace za ka ji tana batsa da siffanta saurayi. Kuma an ce wannan shiri, to, kasa abin da ya mana yawa wallahi. Kana wannan yaƙi sai wani abin ya ɓallo. Yanzu abin da muka duba, ƙungiyoyin mata 36 ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take ɗaukar nauyin su, suke yaɗa fasadi a cikin mata, da masu yaɗa maɗigo, da masu zuga mata kasi aure, ko masu sha tara'i da sauransu. Duk waɗannan abubuwan yana nan ana ta yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa. Ko mun gano kowace local government Amurka ta ɗauki mutum 10, ana ba su 10,000 kullum, duk wata 300,000, suna aikin lalata tarbiyyar mutane. Kuɗi suka shigo da shi mai ƙarfi, ga talauci. Ko wannan daktan da muka yi ta kokawa da shi a gidan rediyo, ai ya karɓi kuɗi ne da yawa, sun sai ban mota, sun makara. Kuma ya zo zai ci kuɗin mun hana. Ake kawo ma ba fahimce su. Izo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam kususiya ce ma da ya auri na Fatima, bayan sa ma ba a yi ba. Izo ya ce a Buhari ma akwai. Na zo na kawo masa cewa cikin Fatahil Barin ƙarya yake, bai karanta ba. Abin da ya ce Ibn Battal ya ce malamai sun yi ijma'i akan halaccin auren wacce ka girme ka da wacce ta girme ka. Shi aure shekaru bai da matsala aure. Za a iya aurar da yarinya tana karama, za a iya aurar da ita tana babba. Amma babu wata ka'ida a musulunci da wani zai zo ya sa mana cewa kan mu aurar da 'ya'yanmu sai sun yi 18. Sannan ga Johannesburg mun samu a intanet cewa yara 200 da kusan 60 ba su kai 18 ba, duk sun haihu haihuwar shege kuma kwararo na kan hanya. Suna shegu kuma an hana su aure. Kuma har sun haihu lafiya, duk 'ya'yan shegu ne amma. To haka ake, an yi ta ka abubuwa da suna na Aisha tana 'yar shekara 6, ya tare da tana shekara 9. To suke so su juya wannan abin ya zama sun ce wai babu shi ko kususiya ce ma. Wani ma cewa kususiya ce. Wai shi Annabin sallallahu alaihi wasallam ai an zo neman auren na na Fatima gurinsa, Sayyidina Abubakar da Umar da Abdurrahman bin Auf ya ce musu karama ce. Ita kanta wannan ruwaya ƙarya ce, babu ita. Na tabbatar masa ba wannan ruwaya ƙarya ce. Abin da ya ce musu har sai Allah ya yi hukunci a kanta. Ita ce ingantacciyar ruwaya. To kaga in har mutum zai zo bai karatu ba kuma yana cewa mutane su ne ba su karatu ba, kuma yana kawo ƙarya yana cewa addini ne, to ya za ka yi da irin waɗannan? Saboda an ba su kuɗi. Kowa ai zai iya zuwa ya karɓo kuɗin, amma yana tsoron lahirarsa ne. To ya za a yi mutane su dinga ɓata mana addini saboda buƙatar su su kaɗai su cuci al'umma? Lokacin da aka ilimin jima'in na in kaciya da kaciya ta haɗuwan kaya waje ba, kaga ga sex education a cikin Bukhari. Allati ahsana farjaha, sai ma gashi Alqur'ani. Su ce gashi a cikin ma fiqhu an ce wa mujibul kashafati fil farj. To kaga akwai kenan, a karɓi na bature. Shi fa na bature in kaga yadda aka tsara abun, syllabus ne, karatu ne fa a aji.
Wanda za a dinga koya mutane yadda za su yi, amma kuma sai a ce wai kasi. An koya maka yadda ake batsa, me ake so ka je kai a waje? An yi theory a jikin allo, a ina za a yi practical? Wannan assalamu alaikum tace, assalamu alaikum wa rahmatullah, ni dai bazawara ce, sai na yi aure, kuma malam auren da na yi gaskiya ba na son shi, mahaifina ne ya tilasta min na yi auren. To ko malam gaskiya ba na son sa, kuma duk lokacin ya kamata na yi? Shi ma ai yayi ganganci, ai baka auren wacce ba ta son ka, kuma shi ma mahaifinki bai kamata ya ɗaura miki aure kina bazawara da wanda ba kya so ba. Amma tayewa yana da uzuri, kin daɗe ne a gidan, watakila kin dame shi. Saboda haka wani kaga in suka daɗe ɗin nan, Allah Allah yake kowa ma ya faɗo ya bashi. To amma da akwai wani da kike so ne, shi mahaifin naki shi ya kamata a ce ya kula da wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha, bazawara ta fi cancantar waliyinta wajen zaɓen wanda za ta aura. To tunda ta taɓa yin aure, ta san kala kalan maza, bai kamata a haɗa ta da wanda ba ta so ba karo na biyu, tunda ba so ake aure a dinga zuwa ana dawowa ba, so ake an je a zauna. To kaga kuma yin aure ba so ya saba wa Qur'ani, ya saba tazawwajul waduda, kai ko shi ko bai auri waduda ba, alwadud wacce take tsananin son ka kake tsananin son ta, dan so din shi ke sa ai haƙuri da abubuwa da yawa. Amma ba a son juna, ko alheri aka yi ma sai ka gan shi sharri. To saboda haka yanzu an riga an yi, ya za a yi? To shi kuma gashi ya ki saki, kaga shi yana so, ke ce ba kya so. Abu sai kamata ki ke ma ki ƙoƙari ki koya wa kanki san. Eh, ki ta addu'a. To ai shi ba zai gane lafazin ka bai mun ka ce hakura. Eh, na'am. Yayi ne. Na'am, na'am. So bismillah. Na'am. Na'am. To wa aka ce a bawa shi wanda mijin shawara cewa zama da wacce ba ta son kama yana da hatsari, domin ba security. Za ka yi bacci a gabanta, za ta kawo maka ruwa ka sha, za ta kawo ma abinci ka ci, wanda duk a cikin waɗannan tana iya sama guba ko ta kashe kama kai, ba dai security. Saboda haka ya kamata shi ma ya tunani akan wannan, ya tabbatar ba shi da security. Ka zo ka yi bacci ka wargaje a gaban wacce ba ta son ka, ai sai abin da hali, ga makogoron ka a fili, ga cikin ka a fili, komai hatsarurruka da yawa irin wannan. To shi ma hatsari ne da ya kamata shi wanda baya son ya duba. Sannan ita kuma, ita ma ya kamata a kalle ta cewa to ke yanzu misali wataƙila kin daɗe a gida, kuma yanzu kin fito ma wataƙila ki sake zama. Dan an sake ni ina da shekara 27, sai da na shekara 13 a gidanmu har na cika 40. Ita yanzu malam wanda bai auri ƴar 27 ba, wa zai zo ya ce yana son ƴar 40? Ita ni yanzu har ma na yanke shawara kawai in ci gaba da sallah da tasbihi da azumin mukan nafila. To kaga wannan wani hatsari ne shi. Wasu mata sun zo su biyu, ko ce ta yi master digiri, suka ce da Allah ina za su samu miji. To kuma wa zai aure ku yanzu, ku zama abin tsoro. Suka ce wallahi malam mu yanzu wannan karatun yanzu ya zame mana tashin hankali. Duk wanda muka faɗi matsayin karatun mu sai ya gudu ya ce ina ina ba zai iya ba. Suka ce kuma dalilin yin karatun malam har yayi nisa haka shine ba mijin ne, kuma in mun zauna a gida mai zami. So da haka shi ma wani ƙarin tana girma ne darajarta yana raguwa in ba ta yi aure ba. Shi kuma namiji yana girma ne darajarsa tana ƙaruwa. Dan shi ya zama babba shine darajarsa, ita kuma ta zama ƙarama shine darajarsa. To da an ce tana tashin nan tana tashin nan, sannan kuka yi wannan karatun ne zurfi, bukatun ku ne suke yawa. Ita ce wallahi mu da yanzu malam ba mu da wannan bukatu yanzu, duk mun watsar. Wallahi mun watsar. Mun yi karatun, an yi karatun, an yi karatun, an bari. To kaga irin waɗannan matsala ne cewa su ma sun karyo.
Da sau suka ce an kaga mace tana feleke, wataƙila ‘yar abin nan yanzu ta fara ko yanzu ta gama za ta fara sabis, amma mu da mun yi mun yi mun yi mun yi, ba wani abu yanzu da ba mu gani ba a cikin harkar nan. Sai muka fahimci ba abin da ya fi wa mace rufin asiri irin tana da miji. Ta ce ko masu neman suna fitowa, amma kaso 75 in ta ce wallahi ba na zina, a ce to ma ɗigo kiki, ba yadda za ki zauna haka. So irin waɗannan shine matsalolin da suke fuskanta. To kaga in akwai wannan matsalar, kaga ai mutum ba zai so kuma an samu aure. Yanzu kawai abin da zaki kalla, me ba kya so tare da shi, zatinsa ne ba kya so ko yanayin rayuwarsa ne ba kya so? Sai ki ta addu'a Allah ta'ala ya sa miki sa, don Allah yana sa sa. In kuma lokaci ya tsawo bai san bai shiga ba, to shi ya kamata ya sallame ki don ya samu wata.
Wannan bai daidai da wannan zancen Zaidu bin Harisa ba ne.
Eh to yayi daidai, amma ta wani fuskar. Ita Zaid bin Harisa an san dalilin da yasa ba ta son sa. Ita tana jin kanta cewa ita ba Quraishiya ce ciki da waje, shi kuma maula ne, a matsayin bawa aka kawo shi aka ba Khadija, ita ta ba Annabi. So shi abin nasa ya bayyana, amma ita nan bata bayyana meye ba. So da ta ba ya auri wata kyakkyawar balarabiya, shi ko bai da kyau, ta haƙura ta aure shi. Shine da aka zo ya kalle ta ya ce, kullama nazartu ila wajhiki shakartu Allah, kullama nazartu ila wajhiki shakartu. Sai ta ce, wa ana kullama nazartu ila wajhika sabartu. Yace wai alhamdulillah, duk sanda na kalli fuskar ki sai in gode wa Allah. Yace ni kuma duk sanda na kalli fuskar ka sai ne haƙuri. Sai ta mata to ai wa shakiru wa sabiru ajruhu lillah. Eh, da me godiya da me haƙuri duk suna da lada a wajen Allah. Shi so jaraba ne.